Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan ranar ta ranar Juma'a 24 ga watan Maris shekara ta 2023.
Ibrahim Ka-Almasi Garba ne tare da Maryam Dauda da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na asubahin yau Juma'a 24 ga watan Maris. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Maryam da kanun labarai.
Tun daga watan Janairu sojojin Ukraine 65 ke wani horo na musamman a sansanin sojan Fort Sill da ke jihar Oklahoma a nan Amurka don su iya sarrafa na'urar kariyar makamai masu linzami ta Patriot. Iran za ta iya sarrafa isasshen sinadarin fissile don kera bom ɗin nukiliya a ƙasa da makonni 2, kuma za ta iya kera makaman nukiliya a cikin watanni, a cewar babban jami'in sojan Amurka. A jiya Alhamis mai shigar da kara na birnin New York ya yi watsi da buƙatar da 'yan majalisar dokokin Amurka na jam'iyyar Republican suka gabatar akan ya mika takardun da ke da alaka da wani bincike akan tsohon shugaban Amurka Donald Trump.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni za a ji cewa kotun kolin ƙasar Kamaru ta tabbatar da rinjayen da jam'iyyar CPDM mai mulki ta yi a zaɓen majalisar dokokin tarayyar ƙasar, inda wato idan mun kaɗa kuma jamhuriyar Nijar, za a ji yadda jama'a ke ci gaba da bayyana yadda azumin bana ya riske su.
Turai azumin bana da na bara da bambanci, bambanci ba kuɗi. Ga tsadar rayuwa. Kin ga kaya da daga ko ina to wanda suke kamun kayan ma mu saida. Wallahi wallahi kowa yana kukan haka na.
Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma za a ji shirin Manuniya wanda Isa Lawan Ikara ke gabatarwa. Kafin nan ga kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Tun daga watan Janairu sojojin Ukraine 65 ke wani horo na musamman a sansanin sojan Fort Sill da ke jihar Oklahoma a nan Amurka don su iya sarrafa na'urar kariyar makami mai linzami ta Patriot. Ana sa ran dakaran za su kammala horon a wannan watan da Maris su kuma koma Ukraine domin fara aiki da na'urar. Bisa la'akari da muhimmancin wannan horo, ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta haramta ɗaukar hotunan sojojin kuma ta ƙi barin Muryar Amurka ta bayyana sunayensu. Amma wakilin Muryar Amurka Ostap Yarysh ya kai ziyara sansanin na Fort Sill don ya shaida horon da dakarun ke yi. A cikin sojojin maza da mata na Ukraine da suka je Oklahoma, mafi ƙarancin shekaru shine 19, mafi yawan shekaru kuma 67. A cikin makonni 10 da suka gabata, ta yi amfani da wani shiri da Pentagon ta tsara wanda ke ba dakarun horo akalla sa'o'i 10 a rana kwanaki 6 a mako guda, ya sa sun yi aiki don kwarewa wajen sarrafa na'urar ta Patriot. Iran za ta iya sarrafa isasshen sinadarin fissile don kera bam ɗin nukiliya a ƙasa da makonni 2, kuma za ta iya kera makaman nukiliya a cikin watanni, a cewar babban jami'in sojan Amurka. Da yake magana da 'yan majalisar dokokin Amurka a jiya Alhamis, babban hafsan hafsoshin sojan ƙasar Janar Mark Milley ya faɗa wa 'yan majalisar cewa Amurka ta ƙudiri aniyar hana Iran ƙera makaman nukiliya. Milley ya ƙara da cewa mu sojojin Amurka mun tsara matakai da yawa da jagororin ƙasar za su iya ɗauka idan Iran ta yanke shawarar ƙera makaman nukiliya ko kuma lokacin da za ta yi hakan. Kalaman Mali dai sun je daidai da na mataimakin sakataren tsaron Amurka Colin Kahl a watan da ya gabata. Kahl ya shaidawa 'yan majalisar cewa zai ɗauki Iran kusan kwanaki 12 ta sarrafa isasshen man da za ta yi amfani da shi don ƙera makaman nukiliya idan ta so yin hakan. A jiya Alhamis mai shigar da kara na birnin New York ya yi watsi da buƙatar da 'yan majalisar dokokin Amurka na jam'iyyar Republican suka gabatar a kan ya mika takardun da ke da alaka da binciken da ya yi akan tsohon shugaban Amurka Donald Trump game da biyan dala 130,000 a matsayin toshiyar baki ga wata 'yar fina-finan batsa a gabanin zaɓen shekarar 2016 a kan ikirarin da ta yi na cewa Trump ya neme ta. A farkon wannan makon ne ofishin mai shigar da karar na gundumar Manhattan Alvin Bragg ya cicciki buƙatar da shugabannin kwamitoci uku a majalisar wakilai suka gabatar a matsayin katsalanda a kan ikon jihar New York wanda yin hakan ya sabawa doka. 'Yan majalisar uku, Jim Jordan da James Comer da Bryan Steil, sun kira binciken da Bragg ya yi a kan Trump Zalunci wajen amfani da ikon gabatar da ƙara irin wanda ba a taɓa gani ba. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To an jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu ƙasar Kamaru, inda kotun kolin ƙasar ta tabbatar da rinjayen da jam'iyyar CPDM mai mulki ta yi a zaɓen majalisar dattawa wanda aka yi ranar 12 ga wata. Maimunatu Sadu, gare ki.
Babban alkalin kotun kolin ƙasar Kamaru, Clement Atangana, ya bayyana jam'iyyar RDPC mai mulkin Kamaru a matsayin wadda ta lashe zaɓen majalisar dattabai da kujeru 70 cikin 100 a cibiyar majalisar da ke birnin Yawunde, babban birnin ƙasar Kamaru. Ko da yake babbar kotun kolin ta yi watsi da kararrakin jam'iyyun adawa sau shida da suka yi ranar Laraban da ta gabata. Mun tuntuɓi Pierre Flambeau Gayab, ɗan adawar UNDP.
Donc nous avons effectivement déposé trois requêtes. La première demande l'annulation totale des élections dans la région du centre, parce que au regard des faits, cette élection a été émaillée de beaucoup de graves irrégularités qui exigeaient que le Conseil constitutionnel se prononce dessus.
A gaskiya mun gabatar da ƙararraki shida na neman soke zaɓen baki ɗaya a yankin tsakiyar ƙasar saboda duba da rashin gaskiyar wannan zaɓen da kuma munanan kurakuran da muka buƙaci kotun kundin tsarin mulki ta yanke hukunci.
Et là, nous venons d'être déboutés.
Amma kash, abin takaici dangane da matakin da kotun ta ɗauka, amma kuwa mun ɗau darasi, za mu shirya kanmu tsaf don zaɓen gaba, amma muna kiran jam'iyyar RDPC da sauran da su mutunta doka da oda.
Et vous savez que les décisions du Conseil constitutionnel sont sans recours, donc nous prenons acte et nous allons nous préparer mieux pour les élections à venir, mais en demandant au RDPC, aux autres acteurs de respecter le cadre légal qui est là.
Abdul Dam, manazarcin siyasa a ƙasar Kamaru.
L'annulation d'une élection par le Conseil constitutionnel tient compte de beaucoup de paramètres.
Kotun tsarin mulkin Kamaru tana la'akari ne da abubuwa waɗanda suka saɓawa doka ta yadda za ta iya ta ɗau mataki don soke zaɓen, amma kuwa idan ƙararraki da jam'iyyar adawa suka yi bai da nauyi matuƙa, to ya za yi a soke zaɓen?
Ça veut dire qu'il faudrait que les faits soient concordants, assez graves pour amener le Conseil constitutionnel d'annuler une élection. Le cas soulevé dans ces différents recours ne sont pas assez graves pour annuler le Conseil. Compte tenu du fond, ils n'ont pas assez d'éléments pour densifier et séduire et amener le Conseil constitutionnel, bien évidemment, à revenir sur leur décision ou à annuler l'élection.
Amma kuma lauya Francis Mobza ya yi mana bayani.
Les griefs qui ont été soulevés, en réalité, ne pouvaient pas entamer les résultats des élections.
Ƙorafe-ƙorafen da suka taso a zahiri ba za su iya shafar sakamakon zaɓen ba.
Vous avez donc suivi chaque fois le président du Conseil constitutionnel, le régime de l'ordre qui faisait des observations sur l'article 134 qui indique clairement que lorsqu'un grief n'est pas de nature à entamer les résultats de l'élection, le recours est tout simplement déclaré non fondé et les résultats de l'élection, le recours est tout simplement déclaré non fondé et il est rejeté.
Mun bibiyi babban alkalin a koda yaushe yana maimaita karanta mataki na 134 na kundin tsarin mulkin wanda ya nuna ƙarara ƙorafe-ƙorafe da ƙararrakin ba za su shafi sakamakon zaɓen ba, sai dai kawai a ce ƙararrakin ba su da tushe kuma kotu ta yi watsi da su. Sanin cewa cikin jam'iyyu 21, jam'iyyun siyasa 10 ne suka fafata a yayin zaɓen majalisar dattabai a yankuna 10 na Kamaru. Kansiloli 11,138 na ƙananan hukumomi da na yanki ne suka zaɓi sanatoci 70 daga cikin 100 na majalisar.
Maimunatu Sadu, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Duwala a ƙasar Kamaru.
Ta gaida Maimunatu, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Maryam da kashi na biyu na labaran duniya.
Kurdawa mazauna wani gari da ke arewa maso yammacin Siriya sun shafa kwanaki 3 a jere suna zanga-zanga biyo bayan kisan farar hula huɗu da ƙungiyar mayaƙan da ke samun goyon bayan Turkiyya suka yi a yankunan da suke riƙe da su. A ranar 20 ga watan Maris ne al'ummar garin Jinderis da ke arewa maso yammacin Siriya suka taru domin bikin shiga sabuwar shekara ta Kurdawa da aka fi sani da Nowruz. Amma wasu ɗauke da makamai da ke da alaƙa da rundunar sojin Siriya ta SNA suka buɗe musu wuta, inda suka kashe farar hula huɗu tare da jikkata akalla wasu su biyu, a cewar kafofin yada labaran ƙasar da ƙungiyoyin kare haƙƙoƙin bil'adama. Ƙungiyar kare haƙƙoƙin bil'adama ta Human Rights Watch da ke birnin New York ta ce mutanen huɗu da aka kashe 'yan gida ɗaya ne. Jinderis dai wani yanki ne na gundumar Afrin wanda ya fada a ƙarƙashin ikon sojojin Turkiyya da kuma ƙungiyoyin Siriya da ke samun goyon bayan Turkiyyar bayan wani gagarumin farmakin soja da aka kai akan dakarun Kurdawa a watan Maris ɗin shekarar 2018.
Prime Ministan Habasha Abiy Ahmed ya naɗa kakakin dakarun TPLF na Tigray a matsayin wanda zai jagoranci gwamnatin wucin gadi a yankin arewacin ƙasar. A jiya Alhamis ne ofishin Prime Ministan ya sanar da naɗin Getachew Reda ta shafin Twitter. Gwamnatin wucin gadin dai za ta ci gaba da aiki har sai an gudanar da zaɓuka a yankin.
To a gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu kawo muku rahotonmu na biyu wanda zai kai mu jamhuriyar Nijar. Yayin da musulmi a faɗin duniya suka fara azumin watan Ramadan, a Nijar jama'a na ci gaba da bayyana halin da suke ciki a wannan lokacin. Wannan malamar na gaya ma wakiliyar sashen Hausa Tamar Abari cewa.
Sunana Ramatu Umar. Wallahi bana kaya miya gaskiya sai dai alhamdulillah, akwai kyada kaya. Wallahi kaya bai tabuwa. Kin ga pom de terre da kwando in ya kyada cika da kwando jika 4 yake, yanzu kwandon bai ya tabuwa. Da kilo muna sai shi dala 60, yanzu har 80 har 19 ake sai da shi. Har dala 100 ma yanzu har ya kai. Tomata ɗanye ba a ba da na 10 na wuri sai na 20. A tarugu da albasa duka ba su tabuwa. Wallahi ba su tabuwa, dama dama karoti kadai yake tabuwa. Shinkafa dama kuɗin shi na da ne ma ka kun bayya tabuwa. Sanda ba mu da kuɗin halin da muke sai kwartan shika 7.5. Mutane da Allah albarkan azumi wata guda ne za a yi a kare kenan, da Allah ya hankuri kaman gobe ne azumi ya zo ya wuce. A shi tausayi talakawa, albarkan azumi sai ku rage mana 'yan kasuwa tsakani da Allah.
Suna na Muhammadu Mala Bagale. Kai, rayuwar gaskiya bana abin ya zo da tsada. Komi ka je sai wallahi kuɗin baya tabuwa. Kowane ka tambaya ka ji an ce ba wajen su ba ne laihin yake, su ma da tsada suka saye shi. Jiya ma na ta yi sayan madara. Madaran da ake sai da jikka 14 ya kai jikka 20. Nido babban nan. Ya ce mana cikin lokaci kaɗan kuɗin ya karu, ba laihin su ba ne. Kayan gaskiya in ka kwatanta da baya abun ya yi tsada. Wasu na nunin tun da aka hau da kuɗin gazuwal kenan kawa kaya yana tsada, dole su ma su ƙara kuɗi don ka su haɗu. Sukari na saye buhu wajen jika 28.5. Na sayi mai wannan babban bidon jika 29 na sai shi gaskiya. Da har 15.5 na sai shi gaskiya. Abin gaskiya sai dai hamdala. Ne kira na farko ga gwamnati. Kowane shekara suna cewa suna sa kwamiti don a ga yayin da za a yi talaka su sai kaya da rahusa. Amma me muke gani ba musamman ina ne matsala, ko wajen kasuwa ne ko gwamnati ne bai sa a bibiya abin a gani. Amma gaskiya kullum abu ya zo, duk abin da ake ko ganye wanga da ake nan wajen mu wani fam da tara komi saka ga kuɗin ya karu. Shi ko ƙasar musulmai muke nan Nijar, kowa ya tashi sai ce shi musulmi ne, musulmi ne. Ga wata na alfarma na neman lada.
Hajiya Zare Dan Turai. Azumin bana da na bara da bambanci, bambanci ba kuɗi. Ga tsadar rayuwa. Kin ga kaya da daga ko ina to wanda suke kamun kayan ma mu saida. Wallahi wallahi kowa yana kukan haka na. Tunda in gari ya waye namiji yana da rural abin da zai fito ya ba da shi, kuma ga garin wannan yadda ya zama. Komi an ƙara mishi kuɗi komi, wai maimakon da azumi ya kama yanzu kin ga mu a Makka ko gidan haya in shekara ta azumi ya kama wallahi sai a ce wannan watan ka bar kuɗin shi ba a karɓa. To wallahi yanzu daga ko ina ba mu samu langwami.
Abdullahi Mutari yar Keli. Tsadar rayuwa shi dai fi sabilillahi kowa ya san akwai ta, har su 'yan kasuwa sun san akwai ta. Yanzu dai abin da ake so jama'a su taimaka, gwamnati ta sa baki a wannan abu. In akwai abin da ya kawo suke tsawwala wannan abin, to gwamnati ta dan rage musu, mu ma kuma talakan gwamnati ne, gwamnati su 'yan kasuwa sai su rage mana wasu abubuwa.
Aisha, to tsadar rayuwa da yanzu azumi ya zo, gashi nan kaya duk da aka ga azumi ya zo duk an tsangwala kaya, an sama kaya tsada. To su 'yan kasuwa dai su dibi Allah dai su ga albarka azumin wannan, su ranar rangwamta mu samu wani wasaci kaɗan haka don mu samu da mu da 'yan ɗiyanmu mu samu mu sa ɗan abin da za mu sa a bakin gwamnati. Ita ma kuma ta taimaka mu albarkacin wannan wata mai albarka mu samu.
To a gaida Tamar da wannan rahoton, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Manuniya. Ashe dai har yanzu Jam'iyyar APC jihar Kano na da ja a kan zaɓen gwamnan jihar Kanawan, ko da ke dai masana suna ganin akwai dalilan da ke sa a samu jinkirin ambata wanda aka zaba.
Da rigima da ƙarin arin gizo da tarzoma ko menene, kowane irin dalili ne, in dai an soke to sai an sake zaɓe.
Idan yawan ƙuri'un mazaɓun da aka soke ba su kai yawan rata da aka ba na ɗaya da na biyu ba, to ba za a ma damu da cewa inconclusive ba.
Tuni ma dai wani ɗan jaridan da lauya ne kuma yana fashin baki ke gaya wa duniya cewa ai sauke sabon salon siyasa a Najeriya yanzu ya soke sharɓar shaɓaɓa.
Mun shigo wani ƙarni na siyasa wadda yanzu nan kusan kowa bai da tabbas.
Shi kuwa Sheikh Ahmad Yusuf Tijjani Guruntum gaya wa dukkanin masu lunto da rumba-rumbar murɗa murɗiyar zaɓe ke cewa ai tun a duniya ma za su gane sun daɓa.
Kai bayin Allah su tafi su je tun da safe har rana kata suna kaɗa kuri'a, kai a je a lalata wannan kuri'un da kai kuma ka ɗauka za ka je kai bacci lafiya. Ai in ka yarda da haka ma, to baka yarda ma akwai Allah ba ne.
Waɗannan faso mun ta muka tattatso cikin tarin muryoyin da za ku ji a cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma sanin da sa'ar sake saduwa cikin wani sabon shirin Manuniyan da ke nuna wa masu mulki cewa talaka fa shi ya kamata a lallaba. Shiri na 110 cikin jerin shashiryen Manuniyan da ke jawo hankalin masu sauraro akan matakan tatso haƙoƙinsu a kowace gaba. Mai yiwa takun tashi don tatso haƙoƙin kuma ya sa wani ɗan jarida kuma lauya a Najeriya, Barista Muhammad Adamun da ya saba fashin baki, gaya wa duniya cewa ai siyasar Najeriya ta riga ta sauya salo ta da waɗanda suke ganin sun gagari kundila yanzu su kansu an bi an tattaɓa.
A gaskiya kamar ta sauya zani zan ce. Yanzu in ka lura, kusan ba wani ɗan siyasa da yake da tabbas akan komai. A da akwai waɗanda suke kirfa yanda suke so, sannan kuma duk yanda ta kaɗa ta raya za ka ga kusan a haka ɗin aka ƙare. To sai yanzu ga mu mun shigo wani ƙarni na siyasa wadda yanzu nan kusan kowa bai da tabbas.
An samu ƙorafe-ƙorafe da tashe-tashen hankula da kuma siyan ƙuri'u a wasu wurare da aka gudanar da zaɓen gwamnoni.
Ɗabi'a ce ta demokradiyya, duk da yake ta ɗan fi yin kanta a nan, kuma a hankali in Allah yadda za a shawo kanta. To amma kuma ɗabi'a ce ta demokradiyya wadda bayan da ka iya. Shi kan shi doka ko dokokin election na Electoral Act da guidelines da sauransu sun hasashe haka, sun hangi haka, kuma har akwai matakai da aka ɗauka na ƙarshe. Saboda haka ni wannan abu ne wanda sai dai kawai a ce da ka 'yan tsaro dole su daɗa himmatuwa a tabbata an shawo kan ire-iren waɗannan abubuwan, sannan kuma dole a ja kunnen su, wasu kuma ma dole a hukunta su.
Shi kuwa lauyan da ke fashin baki a harkokin siyasar Najeriya, Barista Mai Nasar Kogo Ibrahim Umar, gaya wa duniya yake dalla-dallan dalilan da suka sa akan ambata zaɓe a matsayin inconclusive da ba a ambata wanda ya ci zaɓe ko da ko yana kan gaba.
Yawanci abin da ke faruwa ake ce zaɓe bai kammala ba shine idan aka gama zaɓe, aka gama lissafin alƙalin gaba ɗaya, to akwai lokaci da dama wanda yake za a ga an samu waɗansu zaɓuɓɓuka an sossoke su, wala Allah saboda an yi faɗa ne, ko kuma wala Allah saboda an samu takaddun jihar ƙuri'a sun samu matsala. Ma'ana ana iya kasancewa da takaddun jihar ƙuri'a amma babu hoton ɗan takara ɗaya ko babu alamar jam'iyya, ko kuma a samu wani ya zo ya sace na'urorin zaɓe, ko kuma a samu a yi faɗa a wuri. To waɗannan za a tattara dukkan lissafin waɗannan mazaɓu ɗin, to sai a duba rata tsakanin wanda yake a gaba da wanda yake bi mashi, sai a kwatanta shi da yawan ƙuri'un waɗannan mazaɓu da aka soke. Idan yawan ƙuri'un mazaɓun da aka soke ba su kai yawan rata da aka ba na ɗaya da na biyu ba, to ba za a ma damu da cewa inconclusive ba. Idan kuma aka kasance aka duba aka ga yawan ƙuri'un sun fi yawan giɓi da ke tsakanin na ɗaya da na biyu, wanda idan da za a kawo ƙuri'un nan a ba na biyu, to yawan shi na iya zuwa ya wuce na ɗaya, to a wannan lokacin ya zama wajibi sai a ce to an ɗage zaɓen, to shine za a ce inconclusive.
Tuni Amma dai ganin irin wannan gaba na adadin zaɓen da aka soke ya haura ainihin tazarar da aka bayar da sa jam'iyyar APC ta bakin mai bata shara karkokin shari'a a jihar Kanawa, Barista Abdul Adamu Fage, ce dole hukumar zaɓe ta leƙa jihar Kano don duba adadin ƙuri'un da aka samu jakwaɓa.
In dai an taɓa hakkin wanda zai zaɓe, to ya zama lazim, ya zama wajibi a sake zaɓen wannan wajen. Matsawar bambancin da shi wanda aka ce ya ci da wanda yake bi mai baya, in aka sake zaɓen zai canja, ba mamaki shi wanda yake bi mai bayan ya zama ya ci zaɓe. Da rigima da ƙarin arin gizo da tarzoma ko menene, kowane irin dalili ne, in dai an soke to sai an sake zaɓe.
To yanzu me matsayar jam'iyyar APC misali?
Matsayar jam'iyyar APC, tunda akwai rata ta 120,000 da wani abu, sannan kuma inda aka samu wannan hatsaniyar da soke zaɓen da arin gizo sun kai daga bakin fa ita hukumar zaɓe da ta gabatar suka ce sun kai 270,000 da wani abu. To kaga ya zama wajibi a sake zaɓen, tunda bambancin tsakanin wanda aka ce ya ci zaɓen da wanda yake bi mai baya ɗari ne da ishirin da wani abu. A doka ya zama wajibi, gashi nan a manual din na election, a guidelines na gudanar da zaɓen, a dokar zaɓe ta ƙasa da shari'o'i ga sunan ba iyaka, duk wannan shine.
Ashe dai Sanata Bola Ahmad Tinubu da aka zaba a matsayin sabon shugaban kasa mai jiran gado cikin jam'iyyar APC yana da dalilan da ya sa shi ma ya saɗaɗa zuwa kotun da ya ce dole ne shi ma ya laɓaɓa. Domin kuwa lauyan da ke sharhi akan al'amuran siyasar Najeriya, Barista Elsbar Abubakar, ya ce ai dole ne a baiwa Tinubu damar duba alƙaluman zaɓen, kada a ƙarshe a harhaɗa alƙaluman kuma su zazzoɓa.
To game da ko me yasa shi kuma Tinubu aka ba shi wannan dama na ya je shi ma ya duba ya tabbatar da cewar waɗannan katunan zaɓe da aka yi amfani da su daidai ne. Wato alƙalin ana ce mishi Justice Ikek ya ce abin da ya fi zama adalci, tunda Atiku Abubakar da Peter Obi sun yi roƙo a kan cewar a ba su dama su bincika su tabbatar da cewar waɗannan takaddun zaɓe da aka yi amfani da su takaddu ne waɗanda na zahiri, kuma su tabbatar da cewar abin da aka ayyana masu a matsayin su ne ƙuri'unsu, lallai abin a ce ya tabbata. To tun da adalci ake son a yi, to sai kotu ta ce a tsarin shari'a ya kamata shi ma a ba shi dama ya lura da waɗannan takardu da ake bincikawa. Kar a zo a ce an ba ɓangare ɗaya shi ba a ba shi ba. Dalili kenan da wannan kotun ta ba da dama ya tabbatar da shi ma ya duba, saboda in ya zo ba da kariya zai iya faɗin dukkan wani zargi da za a yi akan waɗannan takardun.
Game da rinto da rimba-rimba ko zure ko murɗiyar zaɓe kuwa, Shehu Malami Sheikh Yusuf Tijjani Gurinti ne ya tabbatar da duniya cewa duk waɗanda suka yi magudin zaɓe tun a nan duniya sakamakon su zai zo kuma da hannunsu za su karɓa.
Wai a je a zauna da kai a wani ɗaki ko a wajen wani mitin a shirya yaya za a murɗe kuri'un anguwa kaza ko yaya za a canza, wallahi ka rubuta ka aji. Da kai da waɗanda kuka shirya wannan abun, gaba da ƙiyayya za su zama su ne sanadiyar rashin jin daɗin rayuwarka har ka mutu. Su ma kai ne rashin jin daɗin rayuwarsu. Ba yadda za a yi waɗansu su shirya wani abu da zai cutar da bayin Allah, wai kuma Allah ya bar su su tafi. Ai da su Fir'auna ma ba su tafi ba. Za a yi magudin zaɓe ka ce ban da kai. Kar ka yadda duk abin da za a baka, wallahi sai ka biya ka yi ciko. Haba malam, kai bayin Allah su tafi su je tun da safe har rana kata suna kada kuri'a, kai a je a lalata wannan kuri'un da kai ko a canza wannan kuri'un da kai, kuma ka ɗauka za ka je kai bacci lafiya. Ai in ka yarda da haka ma, to baka yarda ma akwai Allah ba ne. Amma in ka san akwai Allah kuma ka yarda waɗannan da suka tsaya a ranan bayin Allah ne, wallahi ka san Allah zai bi musu kadinsu. Me yasa Allah ya ce na haramta ma kaina zalunci? Saboda duk wanda ya cuci wani sai ya kwata mishi. Wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi. Shi yasa duk wanda suka yi wannan badakalar, gwamnatin na wucewa kowa sai kaga a ƙwayen ido ma ya zama abin tausayi.
To duka duka iyaka batutuwan da za mu iya baje muku kenan cikin shirin Manuniya na wannan mako, sai dai kafin mu yi sallama sai mun sanar da dukkanin masu dafifin dafe madafin iko cewa kwanakin su fa ƙara ƙarewa suke duk da roman da makaɗiyan da suke ganin suna warɓa. Domin kuwa daga juma nan saura kwanaki 66 ne ga dukkanin masu muzuran matse madafin ikon su yi sallama daga kan kujerun da a kansu ne suke ganin sun samu dama raba-raba. Kuma madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wajen tabbatar da wannan shiri ya zo muku, musamman dai abokan aiki Muhammad Hafiz Baballe da Mahmud Kwarin jihar Kanawa da Maman Manuniya Madina Daudan da kan yi daudalar dawo da muryoyin da mukan kawo muku su kaba-kaba. Ni Isa Lawal Ikara da kan shirya gabata nake cewa sai kun mako idan Allah ya sake sada mu a cikin wani sabon shirin na Manuniya.
Komai na da lokaci. Komai yana da nashi lokaci.
Masu sauraro, albishirinku.
Allah ya kawo mu, shekara ta kawo mu, kun nema kun samu.
Daga wannan Lahadin za mu fara kawo muku shirye-shirye ranar Lahadi da ƙarfe 9:30 na dare kamar yadda muke yi a sauran ranaku, tare da gabatar da shiri na musamman domin mata.
Kada ku bari a baku labari.
Murya Amurka, duniya a tafin hannunku.
Muryar Amurka, duniya a tafin hannunku.
Mai birge Hausawa, sashen 'yar Hausa.
Ga tashar al'umma majiya mai tushe babu rudani sashi Hausa na.
To wannan haka ne, yanzu kuma lokaci ne na sauraron karatun Alƙur'ani mai tsarki daga yara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ismi Rabi'at bint Magaji min madrasatil Fudiyya Suleja. Ana aqra lakum ma tayassara min al-Qur'anil Karim min suratil Anfal insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. صدق الله العلي العظيم.
To da fatan an amfana da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amman a taƙaice.
Tun daga watan Janairu sojojin Ukraine 65 ke wani horo na musamman a sansanin sojan Fort Sill da ke jihar Oklahoma a nan Amurka don su iya sarrafa na'urar kariyar makami mai linzami ta Patriot. Ana sa ran dakaran za su kammala horon a wannan watan na Maris su kuma koma Ukraine don fara aiki da na'urar. Bisa la'akari da mahimmancin wannan horo, ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta haramta ɗaukar hotunan sojojin kuma ta ƙi barin Muryar Amurka ta bayyana sunayensu. Amma wakilin Muryar Amurka Ostap Yarysh ya kai ziyara sansanin na Fort Sill don ya shaida horon da dakaran ke yi. Iran za ta iya sarrafa isasshen sinadarin fissile don kera bam ɗin nukiliya a ƙasa da makonni 2, kuma za ta iya kera makaman nukiliya a cikin watanni, a cewar babban jami'in sojan Amurka. Da yake magana da 'yan majalisar dokokin Amurka a jiya Alhamis, babban hafsan hafsoshin sojan ƙasar, Janar Mark Milley, ya faɗawa 'yan majalisar cewa Amurka ta ƙudiri aniyar hana Iran ƙera makaman nukiliya. A jiya Alhamis mai shigar da kara na birnin New York ya yi watsi da buƙatar da 'yan majalisar dokokin Amurka na jam'iyyar Republican suka gabatar a kan ya miƙa takardun da ke da alaƙa da binciken da ya yi kan tsohon shugaban Amurka Donald Trump game da biyan dala 130,000 a matsayin toshiyar baki ga wata 'yar fina-finan batsa gabanin zaɓen shekarar 2016.